Garwashi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Idan baka san gari ba, kamar yadda ma'abota hikima kan ce, ka saurari daka. Idan har kana son ɓarje guminka bayan kujiba kujiba ta yau da kullum, to yi ta'ammali ka'in da na'in da ganyen shayin black tea na kamfanin Z&Y. Kamar yadda Malam Ila da mai ɗakin Bingel suka rungumi wannan ganyen shayi. Ma'abota ɓarje gumi, albishirinku, domin kuwa nesa ta zo kusa. Ganyen shayin black tea na kamfanin Z&Y da dangoginsu suna nan a kasuwa Birjik, a manya-manyan shaguna da katafarin shopping malls, baya ga 'yan tebura da suke birane da karkara saboda sauƙin samu.
Domin biyan buƙata komai dare ko rana, bazara ko tsananin hunturu ko ma tsananin damuna, Black Tea da dangoginsu na kamfanin Z&Y na maraba lale a gare ku. Idan ana neman ƙarin bayani, sai a tuntuɓe mu ta wayoyinmu kamar haka. Tuna da sunan
Z&Y.
In so samu ne, yara biyu ya kamata mu ɗauka, ko ba haka ba ne, Bala?
Eh to, ko ɗayan dai aka samu fa kaga fallala, amma in aka samu biyun fa za a fi samun kuɗi sosai.
Gaskiya anti, yau su Ilham zai ci daɗi.
Ke Salamatu, ban san ran da zaki waye ba. Sai ka ce ba haihuwar birni ba.
Yo to anti, menene bambancin mu da 'yan ƙauyen? Banda Allah ya yi mana gyaɗar dogo, kin aure mai kuɗi. Ai da ko gas ɗin nan ni ban iya kunnawa ba.
Kin ga ita mace idan ta yi dace da gidan miji, to magana ta ƙare. Kuma daga yau karki ƙara kiran Kabir da mai kuɗi. Sai dai mai rufin asiri kuma mai son kyautata mai iyalansa.
Haka ne anti. To yanzu idan ida da ke zai koma kudu?
A'a, ai baba ta hana. Oh my God, ashe lokacin ɗauko yara makaranta yayi. Bari in je in ɗauko su, ki sauri ki gama komai ki jera su a dining.
To shikenan anti, sai kin dawo.
Na ƙarasa wanke-wanken sai.
Ba ku gane ni ba ne? Ba ku gane Uncle Hadi ba?
Wani Uncle Hadin ko dai Uncle Muda?
Yawwa, Uncle Mudan ni ɗin to ƙanansa ne. Umma ku ce ta zo in zo in tafi da ku, aiki ya mata yawa a gida.
Umma mu ta cutar mu ƙara hawa a daidaitar da ake za a zo a ɗauke mu.
A'a, kin ga can, kin ga motar can, ba zuwa nan in tafi da ku a daidai sau ba, mota ne.
'Yan mata, ashe ke ce. Wallahi na zata oga ne ya dawo.
Tabbijan, sai ta da matan auren nan kenan. Wallahi na kusa saka tare akan duk sunan da kika ƙara saka min. Tunda kin ga ke ban saka miki daɗi aure ba ko?
A'a, dan Allah karki so ma, wannan sunan bai dace da ni ba.
To idan kin amince kin daina, za ki tsira daga nawa sunan. In ko baki amince ba, wallahi za mu musayar sunaye da ke.
To na ji na daina, Allah ya baki haƙuri.
Ya dai fi miki. Kin ga wallahi kin sa ni sai dariya nake ta yi ana kallo na akan titi. Yanzu ma na shigo ministry ne wai fa zan siyi fom. Kin san an ce za a ƙara ɗaukan malamai, ƙara gwada sa'ata. Ko na ta miki da fom ɗin ne kina so ƙawata?
To, amma dai kin san.
A'a tsaya. Na san me, eh, yar daɗi, me na sani?
To shikenan, sai kin zo.
Kar ku damu, har gida zan kai ku. Kun ji ko?
La ga mami can.
Akan rage musu hanya zami, rage musu hanya zami da ku. Kai.
Na shiga uku na. Shiga uku.
Eskido me ka ku shigo mana. Wallahi na tsani in shigo gidan nan ga hoton wancan yarinyar wallahi. Ni wallahi ba na ƙaunarta. A wannan rashin kishi ne wallahi sai an sa hotona a gidan nan.
Yanzu dai alhamdulillahi mun gode wa Allah da babu abin da ya faru. Dan da mai gadi ya zo ya gaya mu maganar nan, wallahi ba ƙaramin tashi hankali na yi ba. Amma dan Allah ku yi haƙuri. Insha Allah daga wannan lokacin za mu ɗauki tsauran doka a cikin makarantar nan. Ku yi haƙuri dan Allah.
Amma dai malama, ai bai kamata a ce yara kamar waɗannan ana barin su suna fitowa su kaɗai daga makaranta ba. Na sha gaya muku ku barin yaran nan suna fitowa, muddin dai in ana zuwa a ɗauki yara ya kamata ku bar su cikin makaranta.
Gaskiya ne maganar ki, ku yi haƙuri, an samu kuskure. Malam Salihu, To ka jirgi abin da ya faru.
Malama.
Sai a ci gaba da kulawa da 'ya'yan al'umma annabi.
Ai malama, mun gane motar. Duk lokacin da motar ta ƙara zuwa nan bakin makaranta, to mu za mu ɗauki mataki da kanmu.
Insha Allah.
Ƙona ta zami su kuma mu musu raga-raga.
Insha
In ya so daga baya duk abin da za a yi sai a zo a yi shi.
Insha Allah.
Gaskiya dai ya kamata.
Ku yi haƙuri.
Haƙuri za a ƙare.
Muna ba ku haƙuri. Ku yi haƙuri.
Mu dai za mu.
Ke dalla malama, je ki ga matar gidan nan ta zo ta ba mu ɗa'ami da Allah mu ci.
Ba ta nan, ta tafi ɗauko su Ilham a makaranta.
Dalla Ilham ɗin me da Allah. Mu da Allah ba wa da ƙarya ki da Allah, ki je ki ce to ki je ki ɗauko mana.
Babu abinci a gidan fa.
Ke ni za ki ga babu abinci a gidan nan? Gida kamar wannan a ce babu abinci, mu ba wani zumunci muka zo ba, abinci muka zo mu ci more.
Gadda da dallawa ce wannan ɗin.
Wannan wata banza ce wallahi, ko shirme wannan ba ta da wani amfani.
Gaddafi ni ce banzar?
An ce miki banza ke wallahi zan bubbuga miki hannu da Allah. Skido, eh me gabarin je ɗauko ki ba za ki matsa ba. Gidan babanku ne.
Babu fa abinci ba a gidan na ce.
Dalla malama matsa. Sai ka ce gidan babanku za ki zo ki dinga yi wa mutane wani wannan. Nan.
Na fa gaya maka babu komai a kicin
Allah saurara Allah. Zan zazzage ki. Na fi ki wahala wallahi. Ake mun wannan abu. Nan ya naga wannan kamar taba wannan.
Dahir kore ne.
Kamar ya dari kori.
Abin da yake karawa abinci kamshi.
Eh gaskiya ne wannan yana da kanshi koma a waje ne, amma ni yanda nake wannan halin ko ba kanshi sai na ci. Wannan me kuke dafa? Me wannan? Eh? Wannan me?
Tambayar ki nake, me wannan?
Ni ban san shi ba to kuma ka fita mana tunda an ce ba abinci a kicin ɗin.
Wannan kamar ma ya mun kama da giya. Ɗauki ba shi ba ne. Wannan ne. In ban je makaranta ba an dai rubuta wani abu. Kamar ko awwal kowa. Ce to. Hankali ma kawai. Kai, ke. Kika ce babu abinci a gidan nan zaki ci amana ta. Guys, da Allah ku to mana kwari, da Allah ku zo mu farma abincin nan.
Dan girman Allah ka kuci, wallahi abincin Yaya Kabir ne, yau zai dawo gari.
Kamar yaya Kabir din, Yaya Kabir din kanin babanki ne, wana ne wallahi. Yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, tafi ƙarfin wasa.
Dan Allah dan Annabi ka kuci.
Ke, da Allah ba na son hauka, da Allah ki rena mana hankali. Kai, da Allah me ka zauna mana ya kake mun irin wannan kakka lalatawa na kujerar Allah. Bari da Allah ne zan zuba. Ke, ba za ki kawo ba. Ba ki kawo ba da Allah malama kawo. Kawo da Allah. Ba ki kawo ba. Na baba ku ne abincin? Kawo da kawo man dalla. Dalla ma fi ki wahala. Kika ce ke sai giya ce.
Gadda.
Ya dai zan zuba muku abincin. Kai riƙe wannan.
Sai ka ce da gadon ta a gidan.
Ko na baba sinima. Kai wallahi kaza ci wallahi.
Ni naman za ka Wallahi.
Na ƙi da zuba magana Allah kake mun irin wannan na gidan ƴan uwanku ne, na gidan yayana ne da Allah. In ba ka ci baka tashi ka tafi. Gashi. Wallahi gidan yayana ne yanda na dama haka za a sha wallahi. Kai da Allah bari. A fi ka yunwa wallahi. Ni sai. Kai bari mana. Wallahi ya isa. Me ga wannan. Gani.
Ku fito ku ɗauko jikunkunan.
Skido ku ci abincin nan. Kai?
La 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 la. Gaddafi, me haka?
Kamar ya Gaddafi uwar me?
Kin ga anti? Ya dake ni ya mare ni saboda na ce ba zai ci abincin Abban Ilham ba.
Gaddafi, magana nake da kai. Baka da hankali ne ya zaka zo har cikin gidana ka wa kanwata rashin mutunci?
Ki dalla malama rufe wa mutane baki da Allah yar ƙauye ba gidajiya ko daddiyar banza ko daddiyar wofi. Ke yan wani gida kike? Yaushe kika sai gidan? Gidan wana ne, gidan dan uwana, jinin jikina. Buroda.
Ko ma gidan waye, amma ka san ni ce matar gidan ko? Saboda baka da mutunci ya za a yi ka zo ka tarar da abincin da ba naka ba ka ɗauka ka ci.
Ke dalla malama kake gaya min ba daɗi wallahi zan sassa miki hannun faffasa miki baki wallahi.
Ba sai ka faɗa ba za ka iya saboda baka da tarbiyya. To wallahi ka sani wannan abincin da ka ci ban yafe ba, Allah ya isa.
To daman na gidan babanku ne wannan tsohon najadin wanda ya kasa riƙe ku da ya koma dan maula yake mana maula da kai mega sono yana zuwa jangul din mu yi mana maula dan maula ma irin sa.
Mahaifin nawa kake zagi kake ci ma mutunci?
Eh an ci mai mutunci shi din banza yana nan wallahi sai na mare shi wallahi.
Gadda. More.
Da dalla malam da Allah Skido ba inda za ku je da Allah bari in ɗauko muku tufa da lemon zaki ku sha.
Wallahi ba wani abu da ya rage ka ƙara sha a gidan nan.
Ya kina gaya mun wannan magana da Allah ba za ku kwakwada miki in na tattaka ki a nan wallahi.
Kai ɗin banza, wallahi in ka dake ni ka san wa ka daka.
Ke wallahi zan miki wani makalifatu wallahi ba za ki matsa ba. Bayar marasa mutunci bari ki gani na fi kyau an tattaka ki wallahi bari ki gani.
Kai, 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 are you out of your mind? Kai wawai na ne. Baka da hankali ne.
Kamar ya auto kamar ya auto ya mai ba za ka tambaye me ta me ya dan ba ƙasar rashin mutuncin da ta yi mun ne ko ba haka ba sai ka tambaye ni.
Me ni kaje ta buga ka tafi.
Wallahi Allah babu abin da ta masa, ni ma duka na in ya mare ni.
Ai eh haba ka bi tsakanin ka biyu
Kai. Ya ku sake shi, sake shi, sake shi.
hakan wannan banzar ka da ke ni kuma wallahi sai na gaya babanmu Allah mudan kana ji to kana ji mudan yana gaya mun magana wallahi talla ɗaukan mun sigari na Skido ɗaukan mu mega
Ya haƙuri. Kai, kai. Ka zaka me zai ka me ya tasha. Su gidan bariki ne, gidan ya zo gidan bariki.
wallahi Wallahi.
Wallahi ba ku fita ba za ka yi da na sani.
Wallahi ba wannan.
Ku a gidan nan. Kai kika ce na kule ku.
Mudan ka ƙyale su wallahi, kuma sai na gaya baban mu wallahi. No, I not going back wallahi school wallahi, duk da ban je makaranta ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Ah, wai har ka fito daga wankan?
Eh wallahi.
Bari in je in ɗora maka wani girkin tunda dai sun cinye wancan.
A'a, in dai a kaina ne, kada ki damu. Zan ma sha shayi kawai ya ishe ni. Tea is okay for me.
Shayi kuma? Haba dan Allah, ya za a yi kai wannan doguwar tafiyar ka ce wai tea kawai za ka sha? Ai ko ba ni da lafiya ya zama dole in sama maka abin da za ka ci. Ka bani 20 minutes yanzu zan dawo.
20 minutes? Dakata. In dai a kaina ne sarauniya ta za ta shiga kicin ta dafa mu abinci. Ban yarda da wannan shawaran ba. Tea kawai ya ishe ni.
In dai har ka ga ban shiga kicin ba, sai dai in ka yadda za mu je restaurant mu ci abinci.
A na yarda da wannan ƙudurin naki. Mu je restaurant mu ci abinci, amma batun kicin ban amince ba.
Wato Zubaida, ke baki ji zaki iya taya ni ko jajjage ki taya ni yi ba? Kin kwammace ki zauna nan kawai banda danne dannen waya ba abin da kike yi, Zubaida.
Na ce miki idan na yi daka hannuna kanta yake yi, in kuma na je zan taya ki girki a gawayin nan, hayaƙin gawayin nan ƙara min baƙi yake yi wallahi. Na ce ki gaya wa yaya ya siya miki gas, kuma har yanzu ba shiru kike ji.
Sannu 'yan sarkin Istanbul.
Da a ce gas ne babu ba ma sai kin ce in tashi in miki ba, da kaina zan tashi in miki.
To amma ke kin sani kina nan na ce mishi ya sai min gas ɗin wanda har yanzu shine ban ma ƙara ganin ko ballantana a ya kawo. Kuma sanin kanki ne wannan ƴar talakawa ba bari za ta yi sai min gas ɗin nan ba. Me haka Gaddafi? Lafiya?
Kar ka faɗo min aka. Ya maybe ya je ya sha abinsa ne ita take gaya mishi haka.
Ki dalla malama yi wa mutane shiru da Allah, ni ke ga wannan banzan magana. Na fi ki rashin mutunci. Ke da ke tantal baɗe ɗan ki a nan waya na ki.
Kwamma ni tantal baɗe nake, amma ni ba abu biyu nake ba, kai ko abu biyu kake yi.
Ke ni ke ga wannan maganar?
Kai, kul, kul, kai, Gaddafi, ba na hana ka ba, na ce daga yau kaka sake dukan yarinyar nan. Eh? Me taimaka? Daga yau kar ka ƙara taɓa ta. Na gaya maka kenan. A'a.
To amma kina ganin tana mun akuyanci bayan akuyacin da aka yi mun? Na rantse da girman Allah ga nan in bai wasa ba wallahi sai na yanke shi wallahi. Allah sai na yanke shi.
Waye kuma wannan?
Ba zan ce mai maya kabirin ba, wannan kabirin mana. Wannan kabirin wallahi tallahi bai isa ba wallahi. Mari na fa yafi akan wannan matar tashi.
Mari?
Kalli bugun da ya mare ni fa.
Au, dama yanzu Kabiru ma ya dawo gari shine ban sani ba. Ya kuma da keka akan wannan ƴar talakawan matar tashi?
Ai daman na faɗa miki, Kabiru ya fi ƙaunar wannan 'yar gidan matsiyatan da 'yan uwansa.
Na rantse da girman Allah wallahi tallahi. Wallahi tallahi da hannuna zan kashe Kabiru wallahi. In ba haka ba jahimu ta ci ni wallahi.
Ka gani? Ka daina irin wannan furucin fa. Kana ji na ko? Dan uwanka ne fa na jini fa. Ka daina, na gaya maka ka daina. Ka nemi wuri kawai ka zauna, idan na gama girki ina tabbatar maka za mu tafi da ni da kai. Sai na nuna mata me yasa ta sa dan uwanka ya sa hannu a jikinka ya dake ka.
Dan Allah tashi ki ban waje in zauna.
Wani in baka guri ka zauna, kai da kake sakare ka je wata shashasha ta akan wata shashasha an mare ka, zaka zo nan ka ce in tashi in baka guri. Kurin kurin gida. Ka je can ka yi musu ba a nan ba.
A'a. Kai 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 kai. Yara na sun yi kyau, oh my God.
Daddy, na yi kwalliya ta da kaina, na yi kyau.
Yawa mama na kin yi kyau sosai. Baby na kin yi kyau ke ma sosai wallahi. Very good.
Kaga mu je, in ka biya ta yaran nan za mu kai dare.
A'a. Salma, me yasa baki shirya ba?
Ni zan zauna in gyara gidan ne, Yaya Kabir.
To shikenan. Amma da sharaɗi. Sharaɗin shine duk abin da muka ci za mu rage miki.
To shikenan, amma ka fito min da wannan abun mai kama da wainar fulawa, gudawa yake sa ni.
Ka san me take nufi?
A'a.
Pizza.
To shikenan. Za a kawo miki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Akwai a Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Yau shekara guda kenan da Kanawa ke sharɓar Roman demokuraɗiyya. Gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Samar da ayyukan yi wa matasa maza da mata da ayyukan jin kan al'ummar jihar mabukata. Sha'anin bunƙasa ilimi a jihar, ɗalibai sama da 1000 yanzu haka ke ƙaro ilimi a wasu ƙasashen Afirka, Turai a fannoni daban-daban. A nan cikin gida Najeriya, ɗalibai sama da 24,651 aka biya musu kuɗin makaranta a ɓangaren ilimin digirinsu na farko. Gaba dai gaba dai bai tsaya nan ba, sai da ya waiwayi 'yan sakandare sama da 20,000 aka biya musu kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC na bare da na bana. Ta ɗauki malaman makaranta aiki tare da zuba sabbin kujeru da tebura na ɗalibai da na malamansu. Ya yi wa asibitoci kwaskwarima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta ceto ɗaruruwan 'yan fansho daga tsananin tagayyara. An aurar da zaurawa 800,000. A ɓangaren alhazan da suka yi aikin hajji bana kuwa, wajen tallafawa alhazan na jihar Kano a bana ya kai sama da naira miliyan 500, ga kuma ƙarin dola 500 ga kowane Alhaji ko hajiya a matsayin kuɗin guzuri. Ya gabatar da gagarumin shirinsa ta fuskar gina tafka-tafkan gadojin sama da na ƙasa, baya ga ƙarin titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya a Kanon Dabo. Allah ya saka masa da alheri. Amin summa amin.
Kash, sun katse min kallo na. Ana zuwa.
Gafara can ki ban guri.
Ina yini?
Shashashar banza kawai, shashashar wofi. Kabiru! Kabiru!
Idan ba zai fito ba ni sai in shiga in duba miki dan ɗakin ba baƙona ba ne ba.
Ba fa sana.
Ba sana.
Gidan uban wa suka je?
Ni ma ban sani ba.
To kun ga, ku je ku samu waje ku zauna. Idan ma ta kama kwana za mu yi, muna nan za mu kwana sai sun dawo.
Yawwa, to sannunmu da zuwa. Mun sha hanya. Assalamu alaikum. Ha? Sannunku.
Baba. Ɗauka baba.
Wato ma ashe shopping kuka je. Ɗan gayu. Kin ga kar ki sake ki durƙusa mu. Ni za ki wa bariki? Kai kuma ashe dama ka dawo gari baka san inda uwarka take ba sai mace.
Ha, baba wallahi dama kin ga wannan babban ledan dama naki ne, ina jira in na aje su nasu ne sai na kawo miki naki.
Kin ga tsaya, ina za ki je? Raba dangi? Dama ai wurinki na zo. Na zo ne in ji dalilin da ya sa aka dukan min ɗa saboda wata can bare.
Wallahi baba, wannan ɗan iskan yaran ne ya zo da abokanan shi duk ƴan ƙwaya ƴan shashayi da suka gama dukan yarinyar nan shine sai ya sa hannu wai zai buga Asma'u.
Au, ashe ma bai kai ga dukan nata ba kenan ko?
Amma ya ɗaga hannu.
Kaga abin da nake so in gaya maka, idan yarinyar nan ta wuce gobe a gidan nan to ka sani wallahi tallahi sai ranka ya mummunan ɓaci. Ka ji na gaya maka kenan. Ke kuma abin da nake so in gaya miki, daga yau ba ke ba shiga tsakanin 'ya'yana. Idan kuma ba haka ba to ki sani cewa za ki bi sahun 'yar uwarki. Ki je can ki zauna a gidan naku. Domin in ba dan da Allah ya rufa muku asiri ba ma da ba yanzu kina nan kina yawon talla ba ne? Da yake ku 'ya'yan talakawa ba ku iya samun guri ba. To bari in gaya miki gaskiya. Kar ki sake shiga tsakanin 'ya'yana. Na gaya miki kenan.
Sauro ma ya ishe ku wallahi, kwata tsakiyar gidan kuma bala'i ce wallahi.
Kai kuma ana magana kana magana ko ba za ka bari ba ko a fahimci juna ba ko? Ke kuma idan na ƙara jin bakin ki sai na saba miki auren nan.
Ka ga barin gaya maka da ni nan za ka yi ba da shi ba. Idan kuma ka isa ka zage ni in gani. Kuma abin da nake so in gaya maka shine ku tashi ku tattara kayan nan mu tafi tun da kai baka da tsoron Allah. Lusarin banza sha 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 wanda bai san inda kai shi yake ciwo ba. Kai kuma abin da nake so da kai dare yayi, in ka ga dama ka tashi ka kai mu, in kuma ba dama to. Au. Kallon ƙofa kake yi ma sai ka nemi izinin ta tukunna?
Ka kwasa shiga mun to.
Ku tashi ku je. Je ku je wurin mamanku.
Tashi mu je ka kai mu. Lusarin banza kawai sha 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 wanda bai san abin da yake a duniyar shi ba. Zo mu tafi.
Wallahi.
Wuce, wuce mu tafi.
Garwashi ya ƙona, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin A dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure.
Assalamu alaikum. Asma'u, ke haƙuri. Na san mahaifiyata tana wahalar da ke, amma ina so ki ɗauke shi a matsayin wata jarabawa ta rayuwa. Wata rana za ta wuce. Abin da sa na faɗa maki wannan shine, duk ɗan ƙwarai zai kasance biyayya ga iyaye wanda suka haife shi, wanda ko ba su suka haife shi ba, sun haifi abin da yake tare da shi a rayuwarsa.
Ka jima kana gaya min haka. Amma yaushe zai wuce? Yaushe zan ga ƙarshen wannan matsalar?
Ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Komai lokaci ne a rayuwa.
A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure. Ta yi zama tana aure.
Malam Sani, ga irin hannunka nan.
Ayuba, amma wagga baƙuwa ta halan cikin shiya.
Ina,
Ai ta kwana biyu. Matar tsohon ɗan sanda ce, watan ta 6 kenan da dawowa gida.
Ƙwarai, ya saki wagga.
Eh?
Wagga dai gidan mutum tana gida ne ya sake ta, wallahi ya yi wauta.
Gaskiya.
Wannan kayan?
Wata miya sai a makwabta.
Haka suke.
Wallahi ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Haka ake.
Malam Sani.
Na'am.
Ai kawai sai ka sa kai.
Haka ne?
Ina.
Nan ɗin. Allah kuwa.
To wai mi?
Ai kawai ni a gani na Malam Sani sai ka sabunta kana fama da wannan tsofaffin matan. Kawai.
Marar mutunci wacce ba san me take yi ba.
Ni?
Ke din.
Wallahi ni ba zan haɗa ƙirji da ke ba, saboda haɗa ƙirji da kishiya wallahi talauci yake kawowa.
Malama tsoro ke ji, da kin san kina da riba a jikina ko ci, wallahi da sai kin hada.
A'a. Ba Allah kuke ke kin isa.
Idan kin isa ki mana, in kin isa ki mana, ki mana, eh an gaya miki.
Yanzu dan Allah Baba Asabe da Baba Karima a gaban 'ya'yanku kuke wannan masifar?
To wannan kunya ce da ita? Eh, ita da 'ya'yanta gaba ɗaya ba su da hankali, mahaukata ba san me suke yi ba.
Za a sami mai hankalin tsakanin ni da ke.
In ban da renin wayo, eh, na nemi abincin da dafa tuwon da ƙyar mu ci ni da 'ya'yana. Ba mu ƙoshi ba mu rage, da safe za mu yi ɗumame. Wai na ɗora ɗumamen na shiga bayi, kan na fito ta sa 'ya'yan da suka dire suka cinye abinci, kuma tana gani ganin idanta.
Allah
Sun cinye ɗin kuma wallahi sun ci banza. Ke sau nawa nake aje abincin in duba in ga babu. Sannan na ina miki magana ne?
Au, sun ci banza?
Sun ci banza.
To zan karɓi ko banza a jikinki, billahi azum sai na shiri banza a jikinki wallahi.
Yanzu dan Allah dama akan ɗumame ne kuke wannan masifar, har fa waje ana jin ku a gaban 'ya'yanku, wace tarbiyya ce kuke ba su kuna faɗa a gaban su?
Yau kwana 5 ubanki bai bani ko kwandala ba, kwandala ba ta haɗa mu da shi ba. Dole ne mu yi sifa tunda muna cikin yunwa da bala'i da tashin hankali.
To ni ba ne da zaki ce haka?
Wallahi billahi azum sai dai in baki ɗora sanwa a gidan nan ba, sai na sa ayana sun dira kai sun cinye na ga abin da zaki.
Yanzu dan Allah dai ku yi haƙuri in dai akan wannan ne. Gashi.
Ya na ganki da kaya, Salamatu?
Allah ba lafiya ba, dan Allah a samu yaro ya je ya kira baba.
Kai Sudi, je majalisa ka ce babanka ya tuwo.
Ai na ga tahowa. Na ga tahowa. A'a. Me ya faru gidan ga a dabbobi sun yi wasan sallah?
Ga dabba nan da ka aje Karima? Ai wallahi malam da ba dan shigowarsa a zama uba. Allah da sai dai ka ji mu da police station da wannan mata.
Ke da Allah ya ƙwace ki, akwai dabbar ta wuce ki Asabe?
Ya ƙwace ki dai, ya ƙwace ki dai.
Jaka, wai wadda ba ta da kan gado bar san inda yake mata ciwo ba, barauniya, eh, mai kwacen abinci, mayunwaciya almajira.
Ai ke kina da kan garan. Ke ki kiyaye ni wallahi.
An ƙi a kiyaye ki, an ƙi.
Wallahi, in banda Allah ya sa kun yi bakin ɗiyanku sun taho gidan ga, da abin kiɗi zan ɗauko in kaɗa muku ku dambaci. Tun da dai ni makwabta ko wannan lokaci cikin shiya ni gidana ɗaya aka ji, ni ka kiwon karnuka. Ma'u, taho mu tafi can, to mu tafi bakin gari.
Amma baba ai ya kamata a ce an wuce irin wanga abin a cikin gidanka, a ce kullum masifa ba ta ƙarewa.
Wa, waɗanga, ke ga ɗiya ga su can, to sun hi su hankali. Ɗiya garan ke gane su nan gucit-gucit amma gidan gaba a faɗa. Amma su kullum in suka aza jidali tun har sahiya sai ta faɗi. Taho mu ta in ji abin da ya kawo ki.
Ako gashi nan suna so su lalata ma tarbiyyar 'ya'ya.
Ai ko abin kunya gidan ga wallahi ba shi karewa. Allah dai ya yi wadaran ku wallahi.
A wallahi sai dai a ibe ki a karere a gidan nan. Zo mu je, ban da lokaci.
Ba ni da lokacin ki.
Ki ba ɗauko akwatin ki.
Ba ni da lokacin ki.
Ni ce ban da lokacin ki wallahi, ba zan yi kumfan baka ba.
Babu abin da aka iya sai masifa sai bala'i ga tarin yaya a cikin gida. Kin shiga uku Karima.
Baba na gaya maka rashin sana'arka ba zai haifar da ɗa mai ido a cikin gidan nan ba. Kwanaki da ka fara sana'ar nan komai ya dawo normal a cikin gidan.
Ma'u, to me ya kawo wannan magana? Ke san dai duniya ba rago nake ba. Lalura ta tsaishe ni wuri guda. Tunda inda da sarari ni zai zannar da ni gida har in kama zaman majalisa. Bare da kun ka baka ni jari ina sayar da kayan miya ba can nake bakin kasuwa ba ko ne. Gwamnati ta taho ta ce a'a mu tashi runhuna za a yi mu zanna. Mu ba a maida mu gurinmu ba, ba a gina runhunan ba kuma mun cinye jari. Ba dole in tsinci kaina hakan gaba. Mata su taho gida su yi ta hauka. Allah da ya shi kyauta.
In dai baba, yanzu na dawo da Salamatu gida.
Mi? Halan uwarta ta matsa miki ki maida ta. Ke ko Asma'u, mi sai mi ka sa ki min hakan ga? A'a, zan yi da Salamatu gidan ga. Salamatu wa ƴar uwarki ta. Misa za ki bi bakin uwarta? In ki toha min asiri dai ki tashi ku koma da ita don Allah. Rabe da uwarta don Allah.
Baba, ba laihinta ba ne. Mamar Kabir ce ta ce mata dole dole sai ta dawo gidan nan.
Wai su kake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni wagga tsohuwa wace irin tsohuwa ta? Misa da ɗai duniya cikin ɗakin mijinki ba ta barin ki walwala shan. Misa ta sanya maki ido. To ke sa abin da nake so da kiya? Ki bi mijinki sau da ƙawa. Tunda dai shi na ƙam nake. Ka ke ma gobe ta ci ki bar mata gida, tunda mijinki bai koro ki ba, kin ga ba ta da dama ko. To ki hankuri ki zanna gidan mijinki, shi an ruhin asiri na. Wannan shine roƙon da nake miki, ke ja.
To baba, ga wannan.
A haba ma'u, duk tahowa dai sai kin taho da lalura.
A'a baba, ka karɓa baba.
To Allah shi saka.
Amin amin.
Allah shi maki albarka. Abin ga da kika yi min, Allah ya sa ɗiyanki su yi maki.
Amin amin.
Allah ya sa su ji tausayin ki, keja.
Amin.
Allah shi saka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Abba Ilham, na gama haɗa ma kayan gaba ɗaya, sai dai akwai abubuwan da ban gani.
Ina fata da kin gama haɗa min kayan nawa gobe saboda kin san da sassafe nake so in tafi insha Allah gobe.
Abin da nake gaya maka kenan, amma gaba ɗaya hankalinka baya kaina. Hankalinka yana gurin kallo. Kai, ni dai duk ran da ka daina kallon bol ɗin nan sai na yi sadaka saboda farin ciki.
Oh, ran da ki raba alewa ranar da na bar duniyan kenan, wato kan na mutu. Na rabar duniyan gaba ɗaya kenan.
Kamar ya ka bar duniya. Ni fa bana son kana min maganar mutuwa. Wallahi gaba ɗaya in kana min maganar mutuwa ta dama hankali kake.
Duk mai rai mamaci ne, kuma a matsayin mu na musulmai dole mu imani da wannan rana saboda dole za mu jira ta kuma sai ta zo.
Haka ne. Amma Abba Ilham, kana ganin haka za mu zuba ma Zubaida ido tana abubuwan da ta ga dama? Saboda ɗazun ma fa haka ba kunya ba tsoron Allah wani ya zo ya kawo ta da wata danƙarerriyar mota cikin unguwa. Ni dai gaskiya shawara ta kawai ta nemi miji ta yi aure.
Asma'u,
Na'am.
ni da ke duk mu shaida ne. Kin fi kowa sanin ya ƙoƙara da nake akan yaran nan, musamman Zubaida da Gaddafi. To amma babban abin da yake cin mun tuwo a ƙwarya shine mahaifiyarmu, wato kan baba kenan. Kwata-kwata in kina so ki ga ɓacin ranta to ki kawo laifin bayan Allah nan guda biyu.
Duk wani laifinsu ba ta buƙata. Idan kika kawo mata laifinsu, wallahi za ta yi biris da shi ta manta da shi. Ta ma fushi kwata-kwata.
Haka ne, na san kana iyakacin ƙoƙarinka. Amma ni shawara ta gaskiya kawai ta fito da miji a mata aure shine kawai zai yi maganin wannan matsala.
Last time da na yi tafiya na dawo, da na umarce ta cewa ta fito da wanda take so, wato gwani a cikin samarinta wanda yake son ta tsakani da Allah ba da wani manufa ba. Kin san me ta faɗa mu?
A'a.
Wai ita a zahirin gaskiya babban aminiya take so, wato kan mudan. Shi take so a ɗora masa aure tare da shi, saboda ta la'akari da duk samarin da suke zuwa wurinta ba don Allah suke zuwa da wurinta ba, suna zuwa ne don wata manufa.
Na shiga uku. Ita Zubaida bata san kishin Samira ba? Tab ɗijan. Ai wallahi duk rashin kunyar ta Samira ta fi ta in dai akan mijinta ne.
A ni ba ma batun Samiran ba, maganan shi mudan kansa, saboda duk wata halayya gurɓatattu na Zubaida ya sani, bai tunanin zai amince da ita ba a matsayin matarsa. Shi yasa amma ni ko da ta zo da magana ban tunkare shi da ita ba, saboda don na san duk maganan banza ce kawai, ba abu ba ne wanda zai yiwu. Assalamu alaikum. Umma, fatan kuna lafiya, barka da dare. Me ya faru ne baba? Hello? Hello? Hello?
Lafiya, me ya faru?
Wallahi baba ce ta kira ni, tana buƙatan ganina a cikin daren nan da gaggawa.
To Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Wannan 'yar iskan matar taka na gaji da wulakancin da take mana.
Baba, me ya faru kuma?
Au, tambayan ma abin da ya faru kake yi? Wannan 'yan lelen taka, dan ta ga ta shiga mota, sai ta haɗu da Zubaida da ita da ƙawarta Hanifa tana tafiya, ta fallatsa musu ruwan kwata a gefe, saboda kawai ta shiga mota.
Zubaida, ki ji tsoron Allah. Wallahi umma, Asma'u na matuƙar ƙaunar Zubaida. Zubaida kuma ita tana binta da bita da ƙulli. Wallahi umma, a halin da ake ciki ma a yanzu, Asma'u ta aiko ni domin in zo in san duk inda zan in aurar da Zubaida, saboda tana bin masu moto saboda domin kasu ɓata mata rayuwa umma.
Na shiga uku. Me take nufi da ana ɗauka ta a mota? Ina zuwa ina karuwanci kenan? Umma, kin ji wani shirin da ta ƙara biyo ni da shi?
A, ai na san abin da zai faru kenan. Ke dai kawai ke shirinki. To bari ka ji gaya maka, daga yau sai yau na haramta ma Asma'u tuƙa mota.
Kawai sai a bani mota kawai ni da abokai na mu dinga shiga muna hawa. Ai motar dan uwana ne kawai, zumunci ne wahala yanzu.
Ni ma ka dinga ɗan fita da ni.
Kai umma, wallahi tana kai yara makaranta ne da motar nan fa.
Kai lokacin da ake kai ka makaranta, da mota ake kai ka? Da kafanka kake zuwa makarantar ai. Saboda haka daga yau ita ma haka in ta ga dama ta ringa ɗiban yaran tana kai su da kafa tana dawowa. Shine magana ta.
Umma, wallahi su Ilham fa take kai makaranta fa.
Ni dai na gaya maka daga yau sai yau. Asma'u ba za ta ƙara tuƙa mota ba, in kuma ka ƙi yadda to Allah ya isa ban yafe ba. In ta ga dama ta ɗauki kafafuwanta ta kai yaran makaranta, in ta ga dama ta bar su duk ɗaya.
Na rantse da Allah idan wani abu makamancin haka ya sake faruwa.
A'a, saboda mene kuma za ki rinƙa rantsewa? Hakan ma ba zai sake faruwa ba. Asma'u, na fi kowa sanin wace ce ki. Abin da nake roƙo a gare ki shine dan Allah, dan Annabi, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki taimaka, ki taya ni in yi ma mahaifiyata biyayya. Yin hakan shi zai ban dama da za ta sauko a cikin fushin da take yi. Mu samu maganar motar nan fushin da take ya wuce.
Na ji zan bi umarninka saboda neman aljannata. Amma fa ka sani irin wahalar da muke sha wurin neman abin hawa da safe. Ka sani fa motar nan ana amfanuwa da ita ko don cefa ne. Gashi kuma ta kori Salamatu, wacce take taya ni aikace-aikacen gida. Ni ce biyan kuɗin ruwa, ni ce biyan na wuta. Ga aikace-aikacen gida, ga ɗauko yara makaranta.
Sannan kuma kai in ka tafi kana wata ɗaya ko fiye da haka ma baka dawo ba. Amma ban taɓa ƙorafi ba. Gashi kuma ta hana ni in bi ka. Wannan dalilin shi yasa na ce ka bar ni in yi aiki saboda in tsaya da ƙafata. In rufa makaina da 'yan uwana asiri, amma ya za a yi a ce kana da rufin asiri amma ni da 'ya'yana ba ma amfana da shi.
Asma'u, ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya. Duk abin da nake ina yi ne domin biyayya ga mahaifiyata domin in gama da duniya lafiya. Asma'u!
A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure, ta yi zama ta na aure.
Asma'u! Asma'u!
Garwashi,
Abu wai da gaske ne in ji Momi ta ce wai an daina kai mu a mota sai dai a napep?
Eh, abin da ya sa a mota ne ta ɗan samu problem, ta ɗan samu matsala ko? Idan Allah ya da ni lafiya zan gyara muku motan ko? Sai in ci gaba da kai ku. Amin, my lovely daughters ko? A yi karatu sosai ko? Allah ya albarka. Sai kun dawo.
Zo mu je toilet.
Da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi.
Ke manda.
Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi, Allah magani ne, Allah fidda ni ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani ruɗani mai kama da garwashi, dangin mijina sun sani tsaye na tashi. Gani ga ‘ya'yana, ga iyayena, ka dube ni ya Allah. Kullum sai kuka nake. Garwashi, garwashi wuta, garwashi da zafi, garwashi da zafi.
Bai kamata mu irin wannan sallaman ba.
Cikin gidan da zafi, garwashi da zafi, garwashi da zafi.
Kin san idan kina cikin damuwa, ba zan samu sukunin yin aikina ba.
Ni fa baka mun komai ba.
To idan har ban maki kuma ba, ina so ki kalle ni ki murmushi. Ba ga shi kin kasa ba. Yawwa, ko ke fa? Ina jin ƙarar horn a gate. Ba mamaki mu da ne ya ƙaraso domin ya kai ni park. Saboda haka ina so ki min murmushi wanda zai ban damar rinƙa tunawa da ke. Ah, mu je sai ki ɗauka min jakana ko?
Assalamu alaikum.
Tafiya ai ba mutuwa ba ne. A'a, wa alaikum salam. Wada, har ka iso?
Na iso, ya ne? Madam.
Alhamdulillah.
Madam da madam. Ya na mota a kulle a lulluɓe ko tare da madam za ku tafi ne? Ka san ba a raba ku.
Wallahi rigimin baba ce ta ce dole sai an aji moto.
What? To idan aka rufe mota, da me za a dinga kai yara makaranta?
Kaga malam, da Allah mu tafi saboda kana rasa moto. Idan ya so ma yi bayanin nan a cikin moto ko?
To. To, to, za a fara.
Ha? Ya na ganin ki a ɓace ne.
Kai ka zo dai mu tafi.
Ko dai za mu tafi tare ne? Kin san ba na son ga abin da zai ɓata miki rai.
Idan haka ne mu je mana. Ka sani ko da a jikanka.
So babu dama zan yi hakan nan gaba.
Allah ya tsare.
Amin.
Garwashi.
Ki kula min da kanki.
A dinga girmama Daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure, ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna.
Allah dai shi wadaranka. Wallahi ka ji kunya duniya. Wai a ce da rana ka ta ba ko dare ba ka tai ka tsallaka gidan mutane, ka tai ka yi sata. Mu kenan kullum bisa hanyar station muna tahiya beli. Wallahi ka ji kunya. Allah ya wadaranka.
Tsautsayi ne fa.
Wanda tsautsayi. Ba ka ruwa mu baki haka na haɗa min tsautsayi dan neman azuraki.
Wannan wace irin magana ce? Ya za ka ringa mummunan lafazi akan yaro bayan ka san yaron nan ba halinsa ba ne, asiri aka yi mai, halinsa ba ne, ba da biyarsa ba ne.
A haye lalle asiri. Asiri fa kika ce, dan naki ke biki san ya tsotsa a nono ba ne?
To munguwa algunguma matsafiya, ai kya ce haka.
To ni dai ban biɗe jidali ba gidan ga, dan yanzu kuna azamin kokawa. Ban biɗa ba. Ku banni in ji da abin da ka damuwa ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba?
Ma'u?
Ya na gan ku a nan. Yanzu ma daga police station nake aka ce mun kun zo gida.
Ya shigowar mu kenan ke ganin. Ke ga dan neman munafiki. Da shiya ana ganin mu muna tahowa. Shi yaron da ya shiga gida nai sata wallahi dan arziki shike. Shi ya ce baba tun da kaina na yahe magana ta ƙare, amma gambuna da ya kalle sai an biya ni kuɗi 30,000. To tun da Allah ya kawo ki, ki taimaka mu tai a kai musu wutar ga ta ƙare.
Haba baba, yanzu ya za a yi kamar wannan a ce ba shi da aikin yi sai dai ya shiga gidan mutane yana sace-sace. Ni kuma kullum sai a dinga ɗora min nauyi, yanzu dan Allah ina zan samu 30,000?
Faɗa mai gaskiya dai.
Haba babban yaya. Mutumin nan ne baya alheri, shine nace bari in dan haura gidan shi ko na sigari in dan samu.
Kai wallahi ka ji kunya kuma kayi asara. A ce babu abin da kake sai sace-sace.
Haba kin fa san yana ganin girman ki babban yaya. Akan wannan kuɗin da za a biya mutum shine zaki tsaya kina wani gayan maganganu. Kin in dai ba ki da ko sai ma ni wannan ba.
Kai Habu? Habu? Ka gani ko?
Wannan fa ba magana ba ne. Dan za ki taimaka masa sai ki tozarta shi a ga mutane, ki ci mutuncinsa. Eh, ke wani irin abu ne baki aikata ba a lokacin da ke yarinya cikin gidan nan? Ko kin ɗauka na manta? Babu abin da baki aikata ba na tabara da lalacewa. Eh.
Au haka ma zaki ce. Wato abubuwan da kika min tun lokacin da ƙuruciya ta yanzu ma shine zaki maimaita.
Karima, wallahi in baki rufe bakin ki wurin nan ba ina buge ki wallahi. Sai in mai da yaron can station din, kin ya so ke ki take an so shi in kina iyawa. Ya ana batun a kashe wuta, ke kuma kina nan ne kina nema ki ƙara hurata. To haɗa mata magana ta fasa. Ma'u, don Allah ya hankuri, ke san dai yadda take. Inda sarari don Allah inda abin nan ki kirgo mu tai a kashe wutan. Wallahi Habu dan uwanki. Hannunka ba shi riɓewa shi ka yanke ka yasuwa.
Ni fa baba bani da ko sisi, sai dai in je can ko da rance ne in yi.
Ko hakan ɗin kika yi, ai ke taimaka.
Ke ce Asma'u?
Eh, ni ce. Da wa nake magana?
Daga nan tashar Malam ne, akwai wani fasinja da suka tafi Ibadan da safe. Daga nan mai suna Kabir Shu'aibu. To ya saka sunanki Asma'u a madadin ɗan uwa. To Allah ya masa rasuwa.
Wane ne kai? Da wa nake magana? Daga ina abin ya faru?
Menene?
Mu 'yan union ne masu ɗaukar suna a tasha. Daga can aka yo mana waya motar ta yi hatsari ta ƙone babu wanda ya sha ko direban bai tsira ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ke da wa? Menene? Menene? La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Ku zo ku bincika min diyata.
Fim da kuke kallo a cikin awanni, mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya kulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
Allahu Akbar Allah.
Gari ya waye. Masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow.
ZNY Black Tea. Na dawo garau.
Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa.
ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku.
Ku taso Rajisco, kamfanin da shi ke mana lamuni. Rajisco, zo ka gan shi ba wani guna guni. Rajisco, tsarukansu daidai da na zamani. Rajisco, kamfanin da shi ke mana mun sani. Abin nufi Rajisco can za mu je. Ina mai sayan gida da fili da shaguna, da ka zo kamfanin su sassauci za su yi. Ashe dai suna siyar da kan goma, mun gane hakan nan suna siyar da gona ma, mun gane plaza a wurin su babu tsaurewa, mun gane gida na haya gun su ba a shan fama, mun gane ashe filayensu sun yi daidai ma. Awon gwamnati ne ƙwarai ko sai girma. A Rajisco ka biya dalilin ka mutan garin mu sun tsaye dai. Ka biya domin tuntuna ka gama da komai dai. Ka biya talawa ne a wuta kai kai har makarantun cikin ta kai ne dai kai har da masallatai duka dai kai. Gaske. Mamman tara Jisko kwatos duka kai kai. Gaske. Ka gidaje na zamani komai yayi. Tabbas. Na ji mutane suna faɗa har ka tayi. Lamba ta yabo kake ta samu haka yayi. Ina 'yan kasuwar mu. In na ce ku taso mutan ƙasar mu. Taso mu je Rajis da masu kuɗaɗen jihar mu. Har ma da talaka 'yan garin mu. Taso mu je Rajis ka tsari nan ya iso mu. Take da borin da ka tallafar mu. Rajiska. Ku ce Modern Market a yau shi ya iso gare mu. Yau shi ya iso gare mu. Sabon tsari a yau idan ka zo. Mun gane akwai filin shaguna idan kun zo. Mun gane takardu na ƙwarai abin mu yayi zai zai. Domin mun kafa mun wuce masaura dai. To mu harkar kamfanin mu ta daidai. Mun gane duk mai so ya iso mu zai gano daidai. Mun gane BBC muka yo ginin mu yayi daidai. Tabbas. Idan ka zo sai abin da ka so dai. Haka ne. Ka ɗora hawa ɗaya har gaban nan dai. Tabbas. Bene ɗaya har zuwa guda biyu dai. Tabbas. Muna yi muku godiya da Disco Modern Market da ka zo Ringirot a nan ne muka tsara. Daidai ɗorayi babba koko unguwa ta jakada a nan ne muka tsara. Za mu yi muku harka. Rajisco Modern Market muka nuna.
Kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited suna nan a Ɗorai Babba kan titin Kuntau wanda ya taho daga bypass, ko a neme su a kan lambar waya 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global Nigeria Limited, faɗa da cikawa.